Ya shiga wani talauci, aka kulla masa wani irin sharri kamar irin wanda ake kulla ma abokinmu kwanan nan, Dr. Isa Ali Pantami, da gangan. Da baya ba za ku yi tsammanin ya shiga irin wannan ƙara-ƙara kuma ya performance, ana ganin ma'aikatarsa na cikin ma'aikatan da suka fi kowace fice a matsayin malamin addini, kuma ya yi nasara a ƙyale shi, ba zai yi. To sai an yi haƙuri. Kafin wanda ya kulla masa wata ko an ce ya sayi manya-manyan gidaje a Abuja. In ma sai gida a Abuja, bai kai matsayin ya saya ba. Shekara 5 mukamin da yake a kai, kuɗaɗen da yake samu na allowance na tafiye-tafiye kadai, ina kaddara suna iya sayan wannan gidajen. Ai ba dole sai ka ci haram za ka yi arziki ba. Kafin haka ma mai hali ne Pantami, ba talaka ba ne. To yanzu wanda aka kulla wai yana tare da 'yan Boko Haram, mutumin da ya sayar da rayuwarsa a lokacin da kowa ke tsoron ko haɗuwa da Muhammad Yusuf. Da ya zo nan Sokoto, wallahi ba irin dabarar da bai mu haɗu ba, kiyawa ne. Ya ce zai zo nan masallaci, wallahi na ce ba a'a, kar ya zo. Ya sake aiko sako zai zo jami'a ofis, ya ce a'a, kar ya zo. Ya sake aiko na uku za su zo gidana Runjin Sambo, na ce a'a, ban buƙata. A lokacin Isa Ali ya zauna da shi, ya tattauna da shi, yana ƙoƙari ya lura da shi gaskiya, sun fi awa 3. Mutumin da ya sai da rayuwarsa don karantar da mutane gaskiya game da ta'addanci, yau shi ake jingina wa ta'addanci. To ni sako guda gare ni ga al'umma nan: ku sani wallahi ba da Isa Ali suke ba, kun ba da kujerar Minister for Digital Economy suke ba, a'a, da addinin Musulunci suke. Haka in kana ganin kai musulmi ne kuma kana rawa da wannan kiɗan nasu, to ka sani kai wawa ne, kuma an yaudare ka, kuma ka san ciwon kanka ba. Idan kuskure ne ko laifi ne malamin addini ya shugabanci, waye ba?